A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin wahashu, shine kamar dabbobi da suke a kan tudu, kamar a misali jakin jeji da wasu makamantan irin wa'innan. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 373, babul wawi da 74, babul wawi, babu da yake magana akan harfin wawi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin dabbobi na kan tudu, kamar jakin jeji kenan ko jiminan jeji ko wasu abu makamancin wannan, jimina ko wasu abu makamancin wannan, ya mafarkin su, to lallai wannan haƙiƙa ɗaukaka ce da daraja da matsayi zai samu, amma me zai rabu da jama'a ya tafi ya ta yin abubuwa na biɗa ko abubuwa na ƙirƙire-ƙirƙire na addini wanda yake ya sha bamban da ra'ayin malamai na sunna. Suka ce lallai duk wanda ya mafarkin dabbobin jeji, in dai ba farautar su yake yi ba, ana nuna cewa ƙila yana yin wasu al'ada ko ɗabi'o'i na dabbobi, ma'ana harkar jahilci kenan. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da yanayin yanda mutum yake da mu'amala da zaman ƙauye da sauransu. Ta haka wannan mafarkin zai iya zama alkhairi ko sharri a garinsa. Allah shi ke da sani.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.